Ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 130 cikin sura mai albarka, Suratul An'am, kuma za mu maimaita ita ayar kanta a yau domin dacewarta da ayar da ta biyo bayanta. Kafin haka, akwai mai tambaya da yake cewa idan mutum ya kasance maganar matarsa tana da tasiri a kansa cikin duk abin da ta sa shi sai ya yi, ta yaya zai gane bambanci tsakanin sihiri ko tsafi da kuma soyayya? Zai gane hakan ne yayin da ya kasance abin da matarsa ta sa shi wanda yake yi din bai ci karo da abin da Allah yake so ba, bai ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ba, bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza, saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai, don masana ya kamata na zamaninka za su ga eh, lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka yi abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da taron tunanin masu hankali, to ko shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lallai shi ne ya fi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzon Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lallai wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana ƙarƙashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu. Yaya mutum zai iya samu kariya tsakaninsa da sharrin aljanu? Abinda za ka yi ka samu kariya tsakaninka daga sharrin aljanu shine yawaita isti'aza, yawaita isti'aza, yawaita zikirai waɗanda suka tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda manzon Allah ya nuna idan mutum yayi yana samun kariya. Kaɗan daga cikin su, lokacin da mutum zai kwanta barci ya tabbatar ya kwanta da alwala. Ko da mace tana cikin janaba za ta yi wannan alwala, ko da mutum na cikin janaba, ko da mace na cikin haila za ta yi wannan alwala. Don wannan alwala ba alwala ce ta yin sallah ba, ta kwanciyar barci ce. Sannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kowace da basmala da bismillah, kafa uku uku. Mutum na karantawa yana kara bakinsa kusa da tafukan hannunsa, ta yadda yawun da ke fita daga bakinsa yana sauka a kan tafukan hannunsa. Idan mutum ya karanta sai ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa. Zai karanta wannan da kyakkyawan niyya, wannan zai zame masa kariya. Sannan mutum ya karanta Ayatul Kursi ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Sannan mutum ya ja Amanar Rasulu zuwa ƙarshen fansuna alal qawmil kafirin ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Duk wannan suna cikin kariya. Sannan mutum ya karanta Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadak. Sannan idan mutum yana da sarari ya karanta Suratul Mulk, idan mutum ya iya ya karanta Suratul Zumar, idan mutum ya iya ya karanta Suratul Sajada, idan mutum ya iya ya karanta Suratul Isra'i. Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, ta ce da wuya dare ya zo ya shuɗe ba tare da annabi ya kulle daransa da karatun Suratul Zumari da Suratul Isra'i ba. Wani lokacin Suratul Isra'i da Suratul Sajada a cikin dare gaba ɗaya. Sannan ya sunanta wa mutane karanta Suratul Mulk. A taƙaice dai, lizintar zikirai da suka gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, addu'o'i da suka tabbata daga bakin da baya ƙarya, wannan yana tabbatarwa da ɗan adam kariya daga sharrin aljani, daga sharrin masu sihiri da masu tsafi da masu rufa ido. Allah kare mu daga sharrin su, Allah kare mu daga masu tsafi. Me Allah ya ce game da wannan aya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم
Ta'ala ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da kuma mutane. Allah zai wannan kira ne ga mutane da aljanu a ranar tashin kiyama. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba daga cikin ku, ba su zo ba suna isar muku da saƙon Ubangiji, ya qussuna alaikum ayati, suna kissanta muku labarin da ke cikin ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna jan hankalinku da gargaɗinku game da gamuwarku a wannan yini na yau na ranar tashin kiyama. Sun tsoratar da ku game da azabar Allah, sun tsoratar da ku, sun firgitar da ku game da azabar wuta. Qalu, sai su ce shahidna ala anfusina, lalle mun ba da shaida akan kawunan mu, manzanni sun zo sun yi mana gargaɗi kuma mun ji. Ubangiji ya ce wa garratumul hayatud dunya, amma rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ta mantar da su lahira, ta mantar da su Ubangiji, ta mantar da su hisabi da ƙididdigar ayyuka. Wa shahidu ala anfusihim, suka ba da shaida akan karan kawunan su annahum kanu kafirin, cewa lallai su sun kasance suna cikin kafirai. Abin nufi cewa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ba wai rayuwar ba, halin da ke cikin rayuwar, hali na wadata, hali na mulki, hali na mukami, hali na 'ya'ya da mata, hali na kyau, na daddaɗan yanayi na wurin da suke zaune, hali na amfanin gona da Ubangiji ta'ala ya wadata su da shi, daddaɗan yanayi na inda suke zaune, wannan shine ya ruɗe su, wannan shine ya yaudare su. Sai suka ɗauka cewa kamar ba za su mutu ba, ko suka ɗauka cewa abin da suke ciki dawwama za su yi, sai wannan ya mantar da su lahira. Shine gharratumul hayatud dunya. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, suka ba da shaida akan karan kawunan su cewa lalle su din wato ainihin kafirai ne. Dan dan adam ba zai shiga wuta ba sai yana mai ba da shaida akan cancanta su shiga wuta. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam zai zama mai ba da shaida akan karan kansa, ko da ya bayar da uzuri, ƙarshe dai uzurin ba zai zama karɓaɓɓe ba, domin uzurin da zai bayar da baki na bayar da kariya game da kansa, na ƙoƙarin kare kansa game da kowace matsaya mara kyau da ya samu kansa a ciki, game da kowane hali mummuna da ya samu kansa a ciki, game da ƙoƙarin ɓoye munin maganarsa da munin aikinsa a duniya, ƙarshe sai sasannin jikinsa su ba da shaida akan mummunan aikin da ya yi da mummunar maganar da ya yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Kaga al-insanu ala nafsihi basira din kenan. Gabban jikinsa gaba ɗaya sai su ba da shaida kan abin da ya riga yi. Sai Allah ce
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Zalika abin da aka ambata a baya, an lam yakun rabbuka muhlikal qura, dan cewa Ubangiji da ɗai bai taɓa kasancewa mai hallakar da alkaryu ba, bi zulmin saboda zalunci, wa ahluha ghafilun, alhalin ma'abuta cikin wannan alkaryu suna cikin gafala. Me wannan aya take nufi? Malamai suka ce ɗaya daga cikin zantuka guda biyu, ko dai mu ce Ubangiji ta'ala baya hallakar da al'umma ta hanyar zalunci, ya kama su da azaba bayan ba su yi laifi ba. Ubangiji baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangiji baya zalunci. Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Ma'ana ba yanda za a yi Allah ya danki mutane da azaba, ko al'azabul dunyawi ko al'azabul ukhrawi, face sai mutane sun yi laifi. In Allah ya yi wa mutane azaba ta duniya, ya haɗa su da wahala, ya haɗa su da talauci, ya haɗa su da fatara, ya haɗa su da fari, ya haɗa su da musifu na rayuwar duniya, to wani laifi da suka yi ne sai suka cancanta ya musu wannan hukumar. Ba haka kawai ya turo ta ba gare su. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da za ku ga ta same ku a cikin rayuwa, sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne, kuma ma yana yin afuwa da dama akan laifukanku. Inda a ce yana kama ku da dukkan laifin da kuka yi, da ba wanda zai ragowa a ban kasa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu Ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ma'ana da Allah na kama mutane da zaluncin su, da Allah yana kama mutane da abin da suke tsawarurin sa, abin da suke aikata shi na mugunyar aiki, da ba wanda zai rage a ban kasa. Amma Allah yana yawa mutane jinkiri, a sakamakon jinkiri sai wane ya tuba, sai wance ta tuba, sai su wane da wane su yi wa kansu kiyamun laili, su shafa wa goshin su ruwan alwala, su tuba tun kafin lokaci ya kure. Sakamakon tuban nan, sakamakon jinkirin nan kai sai mutane su tuba, a sakamakon tuba kuma sai Allah ya yafe wa mutane. Abinda dai aya take nufi a wata fassara daga cikin fassarori, Allah baya kama mutane ta hanyar zalunci. Duk abin da kaga Allah ya yi wa mutane to su suka yi laifi, shi yasa sai ya musu kaza. Allah baya wa mutane ukuba, ko ukubar duniya ko ukubar lahira, sai sakamakon laifin da suka yi. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu suka ce zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. Da dai Ubangiji ta'ala baya hallakar da mutanen wata alƙarya bi zulmin, a sakamakon wani zalunci da suka yi, a sakamakon kafircin da suka yi, a sakamakon shirka da suka yi, wa ahluha ghafilun, alhalin ma'abuta alƙarya suna gafale, ba a turo da manzo ba, ba a saukar da littafi ba. Ba daga yin shirka Allah ke saukar da azaba ba, sai an turo da manzo, an saukar da littafi, mutane sun kafircewa manzon, sun ki bin koyarwar littafin, sannan sai azaba ta zo. Ba daga farar da zalunci ba, ba daga farar da aikin sabo ne Allah ke kama mutane da laifi ba. A'a, sai bayan an yi wa'azi mutum ya ƙi ji, an faɗakar, an yi gargaɗi, an ja kunnen mutum, amma mutum ya ƙi ji, to sannan sai azaba ta biyo baya. Wannan shine abin da fassara ta biyu take nufi. A nan gurin idan mun ɗauki farko fassarar farko, sai ya zanto kalmar zulm, wannan zalunci, menene fa'ilin zalunci din? Sai ya zanto ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, yani la yuhlikal qura, la yuhlikul qura wa huwa zalimun laha. Baya halakar da alƙarya yana mai zaluntar ta. Idan ko mun ɗauki fassara ta biyu, sai ya zanto fa'ilul zulmi su ne ahlul qura din. Allah baya halakar da alƙarya daga yin zaluncin su, a'a, sai bayan ya saukar da littafi, sai bayan ya turo da manzo, sai in mutane sun ki bin abin da manzo ya ce, sun ki bin koyarwar littafin ne, sannan sai azaba ta kama su. Da haka Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga sai ce min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Saba manzon Allah baya zama laifi sai in ya zanto min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum. Ta iya wani ya saba sunnar Manzon Allah, amma ya jahilci cewa sunna ce, bai san sunna bace ya saba mata, to wannan baya da laifi. Amma ya san sunna ce, an jawo hadisi cikin Bukhari daga Abu Huraira, an jawo hadisi cikin Muslim daga Abdullahi dan Umar, an jawo hadisi cikin Sunan Nasa'i daga Abu Sa'id al-Khudri, an jawo hadisi daga Ummu Aisha, daga Nana Hafsa, an ce manzon Allah ya ce, duk da haka yake ji, kaga ta bayyana huda kida. Wannan ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi, baya da cewa ranar tashin kiyama. Amma mutumin da bai ji hadisi ba, bai ji aya ba, ko ya ji ayar bai san fassarar ta ba, ko ya san fassarar ta amma gurgurar fassara wani malamin sa na bid'a ya dora masa fassarar ba daidai ba, bai samu malamin sunna da ya dora masa fassarar daidai ba, kaga shi ma har yanzu shari'a bata bayyana gare shi ba kenan. Ina fata an fahimta. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun wa likullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Akan ce darajat ga abin da yake hawa wani saman wani, akan ce darakat ga abin da yake wani kasan wani. Lafazin likullin ga kowanne, ga kowa da kowa, ga kowa cikin mummunai da kishiyoyin mummunai, mummunai da wanda ba mummunai ba, kowanne yana da mai daraja, darajoji. Sai dai darajojin mummunai darajoji ne aliya, wato darajoji wata saman wata. Darajojin kafirai darajoji ne safilatun, wata kasan wata. Ko waɗanne suna da darajoji. Waɗannan darajoji na ni'ima wata saman wata, Allah sa mu cikin su. Waɗannan darajoji na azaba wata kasan wata, Allah tsare mu. Wali kullin, kowane ɗaya cikin mutane, darajatun suna da darajoji da aka yi musu tanadi, mimma amilu, saboda ayyukansu. Idan aiki ne kyakkyawa, Sai daraja ta zama wata saman wata. Idan aiki ne mummuna, sai daraja ta zanto wata kasan wata. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, da dai Ubangijinka bai gafala ba dangane da abin da mutane suke aikatawa. A wata qira'a, wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, da dai Ubangijinka baya gafala dangane da abin da ku mutane kuke aikatawa, da abin da kai a fili, da wanda kai a ɓoye, da wanda kai cikin taro, da wanda kai kai kadai a daki, duk Ubangiji ta'ala ya sani, ya yi kididdiga, mala'iku sun rubuce, za a yi maka, za a yi miki hisabi akai ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون.
Wa rabbuka al-ganiyyu dhur rahma. Suka ce lafazin wa rabbuka suna ne wanda yake na zahiri, da za a ce wa huwal ganiyyu ma ya wadatar, tunda a can an ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, da sai kuma a ce wa huwal ganiyyu dhur rahma, amma sai aka ce wa rabbukal ganiyyu dhur rahma. Aka sake maimaita kalmar rububiyya dan kiran mutane zuwa ga yadda da Allah a matsayinsa na rabbu, mai halitta wanda kuma yake kulawa da halitta din subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka, lalle Ubangijinka, alghaniyu shine mawadaci, mawadaci wadatar da bata san talauci ba, mawadaci ta kowace irin fuska, zurrahama ko ma'abucin rahama. A nan gurin suka ce a iya cewa wa rabbukal ganiyu arrahimu, domin yadda aka ce alganiyu da kuma sai a ce me arrahimu, amma sai aka kauce daga lafazin arrahimu sai aka ce zurrahama, sai aka kawo lafazin zu wanda suna ne da ake yin idafansa zuwa ga al'ajnas, a ce zu malin, a ce zu quwwatin, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin, sannan a ce zur rahama, a ce zu ilmin, wa innahu la zu ilmin lima allamna walakin akthar an-nas la ya'lamun. Menene hikimar kawo zur rahama a madadin ar-rahim bayan an kawo al-ganiyu? Suka ce lafazin al-ganiyu sifa ce wadda take ta'alluki da zatin Ubangiji, mawadaci ne wanda baya buƙatar komai a wurin kowa, saboda wadatarsa sai ya zanto yut'imu wala yut'am, saboda wadatarsa sai ya zanto yujiru wala yujaru alaihi, saboda wadatarsa sai ya zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm subhanahu wa ta'ala. Yut'im shi ke ciyarwa, wala yut'am ba a ciyar da shi, baya bukatan kowa, baya bukatan komai a wurin kowa, shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, shi ke bayar da kariya ga wanda aka so a cuta, amma ba a bayar da kariya ga wanda ya nuface shi da azaba subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato babu yanda za a yi gangidi ya kama shi ballantana barci subhanahu wa ta'ala. Baya bukatan sama ko kasa, sama da kasa ne ke da bukatarsa. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa yumsiku samaa an taqa'a ala al ardi illa bi izni. Yana riƙe da sama, yana riƙe da ƙasa, yana riƙe da saman, ba dan ya riƙe ta ba da ta rufto ta faɗo kan mutane. Kaga cikakkiyar wadata kenan subhanahu wa ta'ala. Wato kenan alghaniyu wadata ce tashi shi ta yadda baya buƙatar komai a wurin kowa. Amma zurrahama, sifa ta rahama, wato sifa ce da ta fura ta yiwa zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Da haka ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. Kuma da haka mala'ikun su suka ce da shi rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Suka ce an ce zurrahma dan yafi arrahim cikakkiyar ma'ana.
Ba a cewa zu malin ga wanda dukiyarsa take kaɗan ce, sai in dukiyar tana da yawa sai a ce zu malin. Ba a cewa zu ilmin ga wanda ilimin sa yake dan kankani cikin cokali, sai ga wanda ilimin sa ke da yawa sai a ce zu ilmin. Haka ba a cewa zurrahama sai ga wanda rahamar take mai yalwa. In yar kankanuwar rahama ce ba za a ce zurrahama ba. Ina fata an fahimta. Da haka da ya so ya bi annabi Yaqub da ilimi sai ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. A nan gurin ya ƙunshi yaban Yaqub da ilimi da kuma yaban kansa shi Allah din da ilimi. Domin lokacin da ya ce annabi Yaqub na da ilimi da yawa, to amma wannan ilimin nashi wa ya bashi? Shi Allah. To wanda baya da shi zai bayar? Wato kenan lazu ilmin rahamarsa saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Allahu allazi yursilu ar-riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza wa in kanu min qabl an yunzala alaihim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshiru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Ruwan sama tawaye ne na ni'imar Ubangiji don mu gane alamarta. Saukar da littafi daga sama wato tawaye ne na rahamar Ubangiji, sai ya saukar da littafi, sai ya turo da manzan Allah. Manzan Allah din kansa rahama ne, zuwansa rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina fata an fahimta. Wato kenan Allah ya zama zurrahama. Da haka ya ce wa rabbukal ganiyyu zurrahama. Menene hikimar kawo wannan siffa guda biyu, ga alghina ga kuma arrahama, dan su zanto muqaddima na abin da zai zo gaba? In yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In yasha, inda Allah ya ga dama, yuzhibukum, da sai ya tafiyar da ku. Akan ce al-izhab ana nufin al-i'dam, rasar da ku ya zanto babu, kamar ba a taɓa yin ku ba a ban kasa, babu ku, babu alamar ku, babu ran, ba gangan jiki, babu ruhi, ba komai. Azhabakum kenan. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya halifantar da waɗansun ku ba ku ba, baicin ko kun tafi. Kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda dama ku ya halicce ku ne daga zurriyar waɗansu mutanen da wanda suka shuɗe baya a tarihi. An rasar da waɗansu sannan aka kawo ku, to akan iya tafiyar da ku sannan kuma a kawo waɗansu. To a nan idan matambayi ya tambaye ka dan me bai tafiyar da mu ya kawo waɗansu ba, sai ka ce saboda ya ce shi zurrahama ne, wa rabbukal ganiyyu zurrahama. Ba ya da buƙatar tafiyar da mu, me zai amfana da shi idan ya tafiyar da mu? Zan tafiyar da kai dan ni in mai gurbin ka, zan maka juyin mulki dan ni in hau, zan so ka tashi daga waje dan ni in zauna. To kai idan ka tashi daga inda kake, ko ka sauka daga karagar mulkin ka, ko ka bar garin ku, to Allah ya je mai wurin ya yi mai da shi, shi alganiyu ne. Sannan idan ya tafiyar da kai, ya ɗaya ɗayatar da kai, ka zanto asaran ba da kabar ko kabaran ba da asar, bayan wannan ya faru me zai amfani da shi? Ba zai maka wannan ba, dan shi zurrahma ne. Wato kaga gabatar da wa rabbukal ganiyyu zurrahma na da alaka da in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Inna ma tu'aduna la'at, lalle abin da ake muku alkawalin sa zai zo, kiyama za ta zo, tsayuwa a gaban Allah za ta zo, ƙididdigar ayyuka za su zo, lissafin abin da ka samu da abin da ka kashe zai zo, lissafin abin da ka ci da abin da ka yi tufafi, abin da kika ɗaura da wanda kika yi kyauta da wanda kika yi biki da wanda ka yi kasaita da wanda kika yi kasaita, wallahi tallahi zai zo. Inna ma tu'aduna la'at, kullu ma huwa atin at, duk abin da aka ce zai zo zai zo. Wa ma antum bi mu'jizin, da dai ku bai isa ku kubucewa Allah ba. Mutane kun yi kaɗan ku ce ku tsere ma Ubangiji, to idan kun ce za ku tsere ku je ina? Ku tafi sama, ku tafi ƙasa, ku tafi cikin teku, to ku je ina? Babu inda ɗan adam zai je ku. Da haka kenan wa ma antum bi mu'jizin. Kul ka ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan halin da kuke ciki, inni amil, ni ma zan yi aiki akan halin da nake ciki. Lafazin makana Bitta a wata kira'a ala makanatikum, a wata kira'a makanatikum. Duk inda zo cikin Qur'ani haka yake kira'a biyu. Imam Shu'ba shine Abubakar ibn Ayyash, rawi daga Asim ibn Abu Nujud, yakan ce ala makanatikum, amma sauran qurra ala makanatikum. Akan ce almakana daidai yake da almakan, kamar da akan ce almaqama ana nufin almaqam, kamar da akan ce addara ana nufin addar, kamar da akan ce alma'atu ana nufin alma'u. Yanzu idan ka ce alma'atu sai wani ya ce maka ai alma'u ba a sa masa ta'u ta'anis. Ya halatta ka ce alma'atu, ya halatta ka ce alma'u, ya halatta ka ce addaratu addaru, ya halatta ka ce almakanu almakanatu, almaqamu almaqamatu, duk a larabci ya halatta. Ina fata an fahimta. Ya qaumi imalu ala makanatikum, ya ku mutane na ku yi aiki akan halin da kuke ciki. To kaga almakanatu ana nufin wuri, kamar yadda almakanu ana nufin wuri ko bigire. To amma akan ce wuri ana nufin halin da kake ciki yayin da kake wurin, sifar da kake ciki yayin da kake wurin. Ma'ana ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta shirka, tunda ita kuka amuntu da ita, kuka yadda da ita, kuke ganin daidai ce. Ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta zalunci, tunda ita kuka ga yadda cewa daidai ce. Inni amil, ni ma zan yi aiki akan sifar da nake ciki ta tauhidi, ta kaɗe ta Allah, ta ɗayanta Allah. Ni da ku a gani, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku gane, man takuna lahu aqibatu dar, wane ne kyakkyawan ƙarshe zai kasance a gare shi a nan gidan duniya. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, yadda lamari yake azzalimi ba za su rabota ba. Abin nufi masu shirka, masu haɗa Allah da wani, babu yadda za a yi su rabota, ba za su rabota ba a duniya, ba kuma za su rabota ba a gobe kiyama. Sai Allah ce
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله مما زرع من الحرث والأنعام نصيبا. لفظ زرع daidai ke da kace khalaqa. Qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Zara'akum bima'ana khalaqakum. Akan ce an-nasib a cikin larabci ana nufin alhazzu, rabo ko kaso. Daidai da kace an-nasibu ko kace alhazzu ko kace alqismu, kaso, rabo. Waja'alu lillahi mimma zara'a, sun sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiban, wani kaso, mimma zara'a, cikin abin da ya halitta, min alharsi, na amfanin gona, wal an'ami, da kuma dabbobin gida. Sun ware wani rabo sun ce wannan rabo ne na Allah. Faqalu, suka rinka cewa haza lillahi, wannan kaso ne na Allah, bi za'amihim, ariyawa irin tasu. Wa haza li shuraka'ina, wannan kuma na abokanan tarayyan mu ne, na gumakan mu ne, na allolin mu ne, haka suka ce. Fama kana li shuraka'ihim, abin da suka ware na allolinsu, fala yasilu ila Allah, ba yanda za a yi ya isa zuwa ga rabon da suka ware suka ce na Allah ne. Wa ma kana lillahi, duk abin da ko suka ware suka ce na Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, wannan kam ya iya gangarawa ya fada cikin kaso wanda yake na allolinsu. Ubangiji ya ce sa'a ma ya hukumun, ya munana irin wannan hukunci da suke da bakunansu. Wannan hikaito mana ake wani wautar tunani na mutanen jahiliya, na larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan zuwansa, ta yadda suka ware wani nau'i na amfanin gona da wani nau'i na dabbobin gida suka raba gida biyu. Sai su ware wani kaso su ce wannan na Allah ne, sai su ware wani kaso su ce wannan kuma na gumakanmu ne. Wato kenan a aƙidar su duk abin da suka ware suka ce wannan na Allah ne, to shine abin da za su rabawa talakawa, abin da za su rabawa mabukata. Duk abin da suka ware suka ce wannan na gumakansu ne, na allolinsu ne, to wannan za su ware shi ne su ajiye dan gumakan. To amma ai gunki ba zai amfana da shi ba, wa ke amfanuwa da shi? Masu gadin gumaka din. Tunda.
Da gunki baya kwana shi kadai a daki dan kar yara su yi wasa da shi. Kaga dole akwai masu gadi waɗanda suke wa gunkin kwalliya da hidima, su share ɗakin da gunkin ke ajiye, suke kula da shi. To su ne ake warewa a ce nasu ne, su da barorinsu, su da muridansu, su da waɗanda suke kawo musu ziyara daga waɗansu wurare, sai a ware a ce wannan nasu ne. To lokacin da suka ware amfanin gona, wannan na Allah, ma'ana wanda za a baiwa talakawa, wannan na gumaka, ma'ana wanda za a baiwa masu tsaron gumaka. To shikenan sai iska ta taso, sai ta ɗebo wani abu na rabo da aka ware na Allah, sai ya fada cikin rabon gumaka, sai a ce to ya Allah mawadaci ne, baya bukatan komai, ba za a ɗauka a mayar ba. Idan ko iska ta ɗebo wani abu na rabon gumaka ya fada cikin rabon Allah, sai a ce a'a, a ɗauka a mayar musu da nasu. A nan gurin kaga munin shirka kenan. A nan gurin sun sanya wa Allah kishiya, sannan da suka sanya wa Allah kishiya, wa suka fifita, wa suka kimanta sama da wani? Ma'ana sun kimanta gumakansu sama da wa? Sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. To shine nan Allah ke hikaito zancen dan ya munana zancen, ya munana tunanin, ya kuma nuna munin tunanin dan kar wani ya koyi da su. Waja'alu lillahi mimma zara'a, sun sanya ma Allah cikin abin da shi ya halitta da kansa. Kaga kuskuren farko, yaya abin da ka halitta za a sanya maka shi ya zama kishiya? Ko yaya abin da ka halitta sai a sanya maka shi ya zama wani kaso da kake da bukatuwa zuwa gare shi? Ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban, cikin abin da Allah ya halitta na amfanin gona ko dabbobi sai suka sa masa wani rabo cewa wannan za a ware rabon Ubangiji ne. Faqalu, suka rinka cewa haza lillahi bi za'mihim, wannan rabon Allah ne. Sai Allah ce bi za'mihim, ariyawa irin tasu. Lafazin azzamu a cikin larabci ana nufin al-i'tiqadul fasid, mummunan tunani, wato bi za'mihim, a mummunan tunaninsu. Sannan akan kawo azzamu ana nufin alkazibu, ƙarya, a ƙaryarsu, ko ka ce a mummunan tunaninsu, a mummunar aƙidarsu, ko ka ce a ƙaryarsu. Sannan shi lafazin azzamu a yadda yake a larabcinsa musallasu za'i ne, musallasu za'i, wato ka iya cewa azzamu, ka iya cewa azzu'mu, ka iya cewa azzi'mu, wato zayin din ko kai mata fataha, ko kai mata damma, ko kai mata kasra. Qira'a ta tabbata da lugha din guda biyu, bi za'amihim. Sannan qira'a ta al-Imam al-Kisa'i ta zo bi zu'umihim, bi za'amihim al-harfani bi dhamm rutila, kamar yadda abin nan ya faɗa, wato al-Imam Shatibi. Ma'ana bi zu'umihim da yawa dhammun din, da yawa zayin din damma. In kai bi za'amihim qira'a ce, bi zu'umihim ita ma qira'a ce tabbatacciya ga wanda ya dakalce ta a wajen malami. Amma bi zi'imihim akwai shi a lugha, sai dai lam yasbut qira'atan, bai tabbata ba a matsayin qira'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم sa'a ma yahkumun. Allah ce ya munana ƙwarai da gaske irin abin da suke surantawa a cikin zukatansu. Abin nufi bai dace ba a ce ga wani kaso na Allah, ga wani kaso na gunki. Kamata ya kaso duk ya zanto an ware shi domin Allah. Idan an ware kaso an ce domin Allah, ba don Allah na bukatuwa za ga wannan abin ba, a'a, an ware shi da umarnin Allah dan a bayar da shi ga wanda Allah din ya ce a ba, cikin talakawa, cikin alfukara, cikin almasaki. Ko da Allah ya ce a fitar da zakka cikin addinin musulunci, ai ba dan Allah yana bukatuwa zuwa ga kuɗaɗen mutane ba. Allah madaukakin sarki baya buƙatar dukiyar mutane. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, bana buƙatar arzikin su, bana buƙatar su ciyar da ni. Inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Da ya ce a fitar da zakka sai ce a bayar ga talakawa, ba dan shi zai amfani da ita ba subhanahu wataala. Dan shi yut'im wa la yut'am, kamar yadda muka gabatar da su. Da haka ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. To kaga kenan idan ka ware abu don Allah, to sai ka bayar da shi ga wanda Allah ya ce a ba. Bayan da za a ka ware abu don Allah ya zanto daidai, sai ka bayar da shi ga wanda Allah ya ce a ba. Idan ka ware don Allah ka bayar ba ga wanda Allah ya ce a ba ba, abin bai yi ba. Sannan idan ka ware ba don Allah ba kuma ka bayar ba ga wanda Allah ya ce a ba ba, ka kuskure bi kenan. Da haka ya kamata a kiyaye. Sai aya ta gaba Allah ce
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ubangiji.
Kazalika zayyana likasirin min al-mushrikeen qatla auladihim shuraka'uhum. Lafazin zayyana fa'ili ne, wato fi'ili ne, fa'ilinsa shine shuraka'uhum. Wa kazalika zayyana likasirin min al-mushrikina, kamar haka ne ya ƙawata wa da yawa daga cikin masu shirka qatla auladihim, kashe ƴaƴansu. Menene ya ƙawata musu kashe ƴaƴansu din? Shuraka'uhum, ababan shirkarsu, ababan tarayyarsu, ko ka ce gumakan da suke bautawa, ko ka ce aljanun da suka ƙawata musu bautar gumaka din, su ne kuma suka ƙawata musu kashe ƴaƴansu. Liyurduhum, dan su hallakar da su, ai liyuqi'uhum firrada, domin su jefa su cikin arrada. Arrada shine alhalak. Waɗansu suna fassara arrada shine almaut, ko ka ce arrada almaut ko arrada alhalak. Liyurduhum ma'ana liyuhlikuhum, dan su halakar da su. Qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Saura kiris da ka halakar da ni, ma'ana ba dan ni'imar Ubangiji na ba da na kasance tare da kai. Ma'ana laturdin latuhlikini, ma'ana kenan, ma'ana al-ihlak shine al-irda kenan. Liyurduhum, dan su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum, kuma domin su rikita musu addinin su. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, inda Ubangiji ta'ala ya so ma fa'aluhu, ma'ana da su aikata abin da suka aikata. Fadharhum ma yaftarun, ƙyale su da irin abin da suke aikatawa na kawatawa waɗansu shirka, ko kuma aikata shirka din ga waɗanda aka ƙawatawa shirka. Abinda wannan aya take nufi, daga cikin ayyuka na jahiliya da mutanen Makka suka riƙa yi, ko larabawan jahiliya kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bayan ya zo cikin su, sun rinka kashe ƴaƴansu. Domin lafazin aulad ya shafi ƴaƴa, lafazin walad a larabci ɗa, sawa'un namiji ne ko mace. Inda an ce ibn ya zanto namiji, bin mace, amma idan an ce walad to ya shafi namiji ya shafi mace. Da haka Laraba a jahiliya sukan kashe ƴaƴa maza, sukan kashe ƴaƴa mata. Sukan bayar da dalilansu na kashe ƴaƴa mata. Ɗaya daga cikin dalilan sukan ce ita ƴa mace ba ta da wani amfani, shi ma zaune ce, ba ta iya ɗaukan makami domin ta kare ƙasa idan an kawo hari. Da haka me amfanin ta? Kawai a kashe ta a huta. Idan an zo za a yaƙi ƙabila, ba ta iya ɗaukan makami don ta bayar da kariya ga garinsu ko ƙabilarsa. Da haka me amfanin ta? Waɗansu su dalilinsu na biyu sukan ce ya mace kamar haja ce, idan an zo aka ci garinku da yaƙi, yadda ake harin a kwaci dukiyarka a matsayin ganima, haka ake so a ƙwace yarka ko matarka in kyakkyawa ce a matsayin ganima. To shi da a ce an ƙwace yarsa ko matarsa a matsayin ganima, gara ma ta mutu. Wato kariya ne yake bata shi a tunaninsa, gara shi ya kashe kayansa da wani ya kashe masa, ko kuma gare ya kashe ta da ta shiga ƙarƙashin ƙangi na bauta a tunanin irin nasa kenan. To kaga waɗansu wannan shine dalilin su na kashe ƴa mace. Sukan kashe ƴaƴa maza saboda wani dalili, imma dai dalili na talauci, suna ganin cewa ƴaƴan sun yi masa yawa kuma shi yanzu yana cikin talauci, da haka bari ya kashe su don kar talauci ya kama shi. Ko talaucin da ya shafe shi, shi yana ganin yanzu samunsa ya yi kaɗan, matakin albashinsa kaɗan ne, kuma ‘ya'yan sun yi yawa, tunda ‘ya'yan sun fi ƙarfin samunsa bari ya kashe su don ya huta. Ko kuma don jima ‘ya'yan tsoron talauci, yana ganin shi yanzu halin da yake ciki an samu karaya da ko maɗa ta tattalin arziki, to yaya hali zai zama idan an yi shekara 10 nan gaba? Ai gara in kashe ɗan kada ya rayu nan da shekara 10 ya zo ya shiga kansa cikin tasku sama da wanda mu muke ciki yanzu. Ma'ana ko dan tausayawa kansa ko dan tausayawa yaron. To wannan shine tunaninsu tun fa a lokacin jahiliya suke da wannan tunanin. Da haka sai su ce gara a kashe yaron a huta. Wani lokaci kuma sukan kashe ɗa ɗin, sawa'un mace ko namiji, a sakamakon bakance. Mutum ya yi rantsuwa ko ya yi bakance. Mutum ne ya rataya wani abu da yake so da kashe ɗansa ko rataye ɗansa ko yanka ɗansa. Kamar ya rataye wani abun da yake so cewa idan abu kaza ya faru dan farin ciki sai na kashe ɗana ko sai na yanka ɗana. Sukan yaka a lokacin jahiliya. A kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai yayi wannan alwashin, ya ce in dai har aka rayar masa da 'ya'ya 10 sur mazaje duk suna da rai, to zai yanka na 10. Dan farin ciki sai ya yanka na 10. Kaji wai farin ciki fa, sai ya yanka na 10. To sai ya kasance mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi kuma shine ya zanto wanda wannan alwashin ya faɗa kansa. Da aka zo kuma Allah ya jarrabe shi da son shi, sai aka ce to babu yanda za a yi yanzu kuma sai dai a zo a yi ƙuri'a, ko ka yanka shi ko ka yanka raƙumi.
Aka zo aka sa raƙuma 10, aka yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙuma 10. Ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, aka ƙara raƙuma 10, ta sake faɗa kan Abdullahi, aka ƙara 10, sai da aka yi raƙumi 100, sannan ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma 100. Ya gwammace ko da karo karo dangi su yi masa dai a yanka raƙuma 100 dan sai tsira. Abin nufi dai kaga sukan yi irin wannan a lokacin jahiliya. To waɗannan kaga tunani ne mara kyau. Bai halatta ba kawai dan farin ciki ka ce sai ka yanka ɗanka dan farin ciki. Wannan tunani ne na jahiliya, wannan waswasi ne na shaitan. Bai halatta ba dan jin tsoron talauci ka ce za ka yanka ɗanka. Bai halatta ba dan jin tsoron talauci ka ce za ka kashe yarka. Bai halatta ba kawai dan mace mace ce ka ɗauke ta a wulakance ka ce ai ta ba komai bace ba, ai ce ma zaune ce, ai da ita gara babu gara ma mutum ya kashe ta ya huta. Duk wannan tunani ne na maguzanci irin na mutanen jahiliya. Addinin musulunci ya kimanta dan adam a matsayin sa na dan adam, sawa'un mace ce ko namiji. Ko da kuka ji ana cewa yancin mata, yancin mata, wannan kamata yayi a je a kada wannan kararrawar a Turai inda ake cin mutuncin ƴa mace. A ƙasashen Turai da Amerika da ake cin mutuncin ƴa mace, inda aka mayar da ƴa mace kamar haja. A nan a gargajiyance ƴa mace ana ɗora mata tallar gyaɗa, tallar rogo, tallar masa, tallar wani abu na daban. Amma a can gurin kuwa ta yi tallar makilin, ta yi tallar tayar mota, ko ba haka ba? A ƙasashen Turai abin da ya mace take yi, dan a yanzu idan ana son a tallata tayar mota sai a kawo hoton mace tsirara, cinye ta a waje, gashin kanta a waje, kuma ta yi murmushi ta saki haƙoranta a ga kyallin wushiryarta, kar ta ɗaure fuska, wai tayar mota. To wai sai ka rasa me ake yin tallar, tayar motar ko wushiryarta, ka kasa gane me ake nufi. Sannan ta gyara gashin kanta dan a yi tallan makilin da ita, sannan ta gyara gashin kanta dan a yi tallan sabulun wanki, sabulun wanka da ita, sannan a yi tallan mashin da ita, sannan a yi komai ma talla take. Yanzu mace ta zama shirme, komai ma talla ake da ita. Kaga a nan ne ya kamata a je a nemo wa mata yancin su. Sannan a ƙasashen Turai ɗin nan fa tun da ake ba a taɓa daidaita ya mace ta fuskar albashi da ɗa namiji ba. Duk wannan kururuwar yancin matan da suke faɗa sun bambanta albashin ya mace da ɗa namiji, ƙarya suke yi. Ka duba kuma kamfanoni da suke yin tufafi na ya mace. Idan mutum ya je ya fito da wani design na tufafi mai kyau, wani fashion mai kyau na tufafi, sai ya zo ya samu ya mace kyakkyawa ta sanya wannan tufafin, ta fito da shi tsirara, a ɗauki hotonta, a tallata shi, a sa a talabijin, a sa a magazine, a sa a rediyo, a sa a menene, a sa duk a kafofin watsa labarai, ya ɗan biya ta kuɗi har ta samu abin da za ta ci. Ita kuma idan ta samu wannan kuɗin wanda da shi za ta je ta kama ɗakin haya ta zauna, to dole ne ta samu wani saurayi na farko ya rinka fasikanci da ita ba da sunan aure ba, sannan na biyu ya zanto shine dan gadinta da idan za ta je disco night shine zai rinka bata kariya. In ba haka ba area boys kuma su far mata duk kuɗin da ta karɓa na albashi su ƙwace, a yi mata fyaɗe, a ci mutuncinta, a dake ta, ba uban da zai kare ta, ba dokar da za ta bata kariya. Shi kuma wannan yaron ita za ta biya haya, yana zaune da ita a ɗakinta, ita take biyan haya. Idan an kawo bil na wuta ita za ta biya, bil na telefon ita za ta biya, bil na gas ita za ta biya, na komai ita za ta biya. Ba da komai shi dai ba ta kariya. Duk inda take a ga dai akwai ɗa namiji tattare da ita, dan kada yan daba su far mata, saboda da sun taso shi ma ɗan daba ne, sai a tsaya a yi bala'i, ya ba ta kariya. Wancan kamfanin da suke wa aiki dama sun ɗauke ta ne lokacin tana yar shekara 16, 17, 18, 19. Da ta kai shekaru 20, 25, mamanta ya riga ya faɗi, za su ajiye ta su ɗauko wata kanwarta sai su kore ta. Daga wannan lokacin ba ta da albashi, ba ta iya biyan kuɗin wancan hayar, wancan saurayin ya gudu ya barta, ba shi ba ita, sai ya koma wajen wancan sabuwa da aka ɗauko. Haka ake rayuwa da gobe da jibi har gata a Turai, amma za a zo nan ana kururuta mutane yancin mata. Ina mace take da yanci? Ke ko a nan kina da yanci a matsayin ki na ya, mahaifin ke ciyar da ke ya miki tufafin sallah. A matsayin ki na miji, na mata, mijin ke ciyar da ke ya miki tufafin sallah. A matsayin ki na kanwa, wa ya ciyar da ke. A matsayin ki na kanwa na ya, kanan ki ma ciyar da ke. A matsayin ki na ya, danki. Ma'ana kina cikin mutunci a ƙarƙashin koyarwar addinin musulunci tun daga lokacin da aka haife ki har ki koma zuwa ga Allah. In kin ga an samu wani kuskure, ba ayar Alkur'ani bace ba ta sa aka yi miki wannan kuskuren, ba hadisin manzon Allah ba ne ya zalunce ki, wani ne wanda ba da tarbiyyar addini ya zalunce ki, mijin da bai san Allah ya ce manzon Allah ya ce ba ya zalunce ki, amma ba Qur'ani ne ya ce a zalunce ki ba.
Ina ganin wata mace jiya a wani shiri da aka sa NTA daga Abuja tana wani haƙilo, ai dole mace sai ta zama ɗaya da namiji, ai kaza kaza kaza, ai ba za mu zauna a kicin ba. Wata ko Dr. Hauwa ko wace ce tana wani gatsine, tana wani zazzare ido, bata san ma abin da take ba. Kawai ta zama kariyar farautar 'yan turawan mulkin mallaka, bata san ma abin, tana tashar ne kawai. Ubangiji ta'ala ya riga ya bambanta, babu yadda za a yi namiji ya zama mace, babu yadda za a yi mace ta zama namiji. Wai a ce wai dole sai an samu equality, ya sabawa shari'a, ya sabawa hankali, ya sabawa abin da yake gaske a reality a ƙasa. Domin idan aka ce sai an zama an samu cikakken equality tsakanin ɗa namiji da mace, ko dai namiji ya dasa nono ko mace ta yanke nononta, dole a samu ɗaya. Namiji ya je a yi masa operation a dasa masa mama, ko kuma ita ta je a yanke nata kirjinta ya zama daidai kamar baban fara, shikenan. Sannan ke ya mace daga lokacin da aka je aka yanke operation, yanzu da aka ce kansa ya samu wanci, an yanke mata mamanta, dan Allah ba sai ta samu roba ta sa a cikin brazier ba dan ta fito cikin mata yan uwanta. Ubangiji ta Allah ya yi miki abin da zaki kwalliya da shi, wannan halitta shape din jikinki shine kwalliyarki. Ko yaya aka shigar da wani abu na namiji a tattare da ke, kin riga kin gama. Ko yaya namiji aka shigar da wani abu na mace a tattare da shi, ya riga ya gama. Namiji adansa da kwalliyarsa ya fito da gemu, wani lokacin da gashin baki da gemu a haɗe, gasaje, ya sha kunu ko ya yi murmushi ganin damarsa, ko ba haka ba? Da zaran kin je an sa miki gemu, wallahi duk wanda ya ganki sai ya fita a guje. In kina so ki gwada, ki je ki sa gemun roba da daddare, mijin ke zo kawai da daddare za a kwanta sai ya shafa ya ji gemu, wallahi zai ce aljanna. To ina magana equality yake? Kuna bata kanku lokaci, shedan na muku wasu wasi, kuma tura da suka fitsare kafafunsu suka jefa kansu cikin wahala, su ma suke so su jefa ku cikin wahala. Mace a cikin wahala take da tasko a Turai, ba wata mace take cikin kwanciyar hankali. Yau shekara 220 da wani abu da samun yancin Amerika daga turawan mulkin mallaka na Ingila. Tun daga lokacin da Amerika ta sami yanci zuwa yau, ina mace ta taɓa yin shugabanci a Amerika? Ba suna suke kururuwar mulkin ya mace ba, a ba da shugabanci mana. A cikin jihohin Amerika, jihohi nawa ne a shin an samu rabi da rabi ma inda mace take gwamna a Amerika? An samu ɗaya cikin uku ko one third mace ba ta da shi. A cikin wakilai a majalisa ta ƙasa, nawa ne wakilai mata a cikin Amerika ko a cikin Ingila ko a sauran ƙasashe? Ma'ana akwai falala da kima da daraja da addinin musulunci bai wa ya mace in ta fahimci addinin musulunci, da addinin musulunci ya kimanta ya mace da shi. In bata fahimci musulunci ba kuma sai ta je ita wannan da musuluncin ta jefar, ta ce ba ta so, ta tafi neman wani kuma ba za ta taɓa samu ba har ta mutu, har ta mutu ba za ta samu ba. In ko ba tsaro ba, 2007 na zuwa, ku tsaye da ita takara mu gani a Najeriya. Amerika ta ba ku kuɗi ku yi zaɓe. Ƙarya suke muku, ɓata muku lokaci suke bayan sun ɓata kansu lokaci. Yuriduna an tadillu sabil, so suke ku faɗa ramin halaka irin yadda su suka faɗa ramin halaka. Da haka dai kun ga a nan gurin Ubangiji ta'ala na hikaito yadda mutanen jahiliya suka mu'amalanci 'ya'ya da irin wannan kasawa, kaushin zuciya, kashe ɗa namiji ko kashe 'ya mace. Yana siffanta abin a matsayin mummunan abu ne, sa'a ma ya hukumun, ya munana irin abin da suke yi. Ba ya da kyau mutum ya kashe ɗa namiji ko ya kashe 'ya mace da kowane irin dalili. Ba ya da kyau a musulunce ka ji kana jin haushin dan me aka haifa ma 'ya mace, ba daidai ba ne ba. So ake ka ji farin ciki lokacin da aka maka haihuwa, sawa'un mace ce ko namiji. Ta iya yiwa kana tsammanin alkhairi ga ɗa namiji sai zanto alkhairin ga 'ya mace. Ta iya tsammanin kana tsammanin sa ga mace ya zanto ga namiji yake. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ubangiji ce ba ku san ba wanne ne yafi amfani tattare da ku. Shi yasa addinin musulunci ya kimanta ya mace, ya ba ta daraja, ya ba ta falala, wato ba kamar yadda su mutanen jahiliya suka yi mata ba. A ayar da Ubangiji ta'ala ya kawo ya magana ma'aurata, ya kasa su gida huɗu. Kashi na farko su ne waɗanda Allah yake baiwa 'ya'ya mata. Kashi na biyu waɗanda ake ba su maza. Kashi na uku wanda ake cakuɗa maza da mata. Kashi na huɗu waɗanda aka hana su, ba miji ba 'ya'ya maza ba mata. Duk ma'aurata a duniya waɗannan ajujuwan guda huɗu ne, ko wannan ajin ko wancan ajin ko wannan. Akwai na biyar da Allah ya tashi fara ajin farko da ya ambata sai ya ambaci ajin waɗanda aka ba su ‘ya'ya mata. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ya ce yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha az-zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir.
Sai Ubangiji ya ambaci waɗanda aka baiwa ‘ya'ya mata a ajin fari. Manzala sallallahu cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata biyu zuwa uku, ya rene su, ya kyautata tarbiyyar su har ya aurar da su, to za su zame masa karo daga wutar jahannama ranar tashin kiyama. Ya ambaci wannan game da ‘ya'ya mata, bai ambaci wannan game da ‘ya'ya maza ba. Da nuna kimar ya mace. To kuma wannan sai a zo ana cewa wai mu za a faɗa yancin mata kuma? Mu a musulunci ga Qur'ani, a wurin mu ga hadisi, kuma za a faɗa mana wannan? Ya habu liman yasha'u inasa. Ibn al-Qayyim ya ce a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawdud, yake cewa sai aka fara ambatan mace dan a turmuza hancin mutanen jahiliya da ƙasa, cewa ya ku waɗanda kuke mayar da mace a matsayin kurar baya, musulunci ya mayar da ita a gaba. Yace amma saboda hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ambaci lafazin ya mace bitankir ba tare da alif da lam ba, ya habu liman yasha'u inasan. Amma da ya zo ambatan ɗa namiji sai sa masa alif da lam, wa yahabu liman yasha'u dhukur. An gane ko? Da aka jinkirtar da ɗa namiji ya ce fajubira ta'khiruhu bit-ta'rif wa hiya quddimat lakinnaha nukirat. Ya salam! Wato balaga ta Alqur'ani, larabcin ba dama ne, balagar ba karama bace ba. Wato dan haka da ya'yan uwa musulmi, ya kamata mu so ƴaƴanmu. Ƴaƴa kyauta ce ta Ubangiji, baiwa ce ta Ubangiji. Ya mace mu so ta, mu tarbiyyance ta, mu karantar da ita ilimin addini, mu koyar da ita ilimi na wayewa, mu sa ta ta zanto mai tarbiyya, mai tsoron Allah, mai takawa. Wannan shine wajibin mu. Da namiji mu koyar da shi ilimin addini, mu koyar da shi ilimin sana'a, mu yi masa tarbiyya, kansa ya waye, kare zama ba gidaje, mu dora shi akan tafarki na gaskiya. Wannan shine abin da yake wajibi akan kowa. Amma mu ce za mu tsani da dan jin tsoron talauci, za mu yanke haihuwa, za mu tsani ya mace, a'a ba ma san da an cewa wane an haifa masa ya mace ji haushi, wannan tunani ne fa na maguzanci irin na mutanen jahiliya. Kuma Allah ya ce sa'a ma ya hukumuna, ya munana irin abin da suke hukuntawa. Sai Allah ce wa kazalika zayyana likathirin min al-mushrikeena qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Wato dan su halakar da su, sannan kuma su rikita musu addinin su, dan haka suka ƙawata musu kashe 'ya'yansu. Walau sha Allahu ma fa'alu, da Allah ya so da musu aikata ba. Wannan almashi'a a nan, almashi'a wato alqadariyya kenan. Haka Allah ya kaddara su aikata haka, ya kaddaro za su aikata haka, ya kaddara haka ta fuskar kaddarawa, duk da bai so haka ba ta fuskar shari'a. Ba a kafa hujja ta fuskar abin da Allah ya kaddara, ana kafa hujja ta fuskar abin da Allah ya shar'anta. Dan kar wani ya sha giya ya ce ai dan Allah ya ga dama na sha giya, ba dan bai ga dama ba da ban sha, da ya ga dama da ban sha ba. Ina fata an fahimta. Sai a ce ai Allah ya haramta shan giya, ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Da haka za mu kafa maka hujja da shari'ar Allah, kai kuma kar ka kafa mana hujja da kaddararsa. Ana kafa hujja ne da shari'a ba da kaddara ba. Idan wani ce Allah ya kaddara na sha giya, Allah ya kaddara ne zina, Allah ya kaddara ne kaza, sai mu ce masa a'a, wannan abin da kai mun yadda haka Allah ya kaddara, amma kuma ya shar'anta cewa giya haramun ce, ya shar'anta cewa zina haramun ce. Da haka lokacin Umar dan Khattab wa aka wani mutum ya sha giya, wai za a yi masa haddi na bulala, ya ce wallahi Allah ne ya kaddara ya sha giya, ya ce haka ya kaddara mu ko mu yi maka bulala. Za ka mana hujja da kaddara. Fazarhum ma yaftarun, ƙyale su da abin da suke kagowa na abin da yake na aikin sa. Shallatin.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Wa qalu, suka rinka cewa hadhihi an'amun wa harsun Hijr, hadhihi an'amun, waɗannan dabbobi na gida, wa harsun, da kuma dangin kayan amfani da muka ware, hijrun, haramun ne akan mu. Lafazin hijrun Wato fi'ilun ne bi ma'ana maf'ul, yani mahjur. Wato hijrun bi ma'ana mahjur, kamar yadda zaka ce zibhun bi ma'ana mazbuh. An gane ko? Wa fadainahu bi zibhin azim, yani fadainahu bi mazbuhin azim. Wato fi'ilun yana zuwa a cikin larabci bi ma'ana maf'ul. Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr. Suka ce wannan dabbobi da muka ware da wannan dangin amfanin gona da muka ware, wato hijrun, mun haramta shi ne akan karan kanmu. Sun faɗi haka ne ga abin da suka ware suka ce na gumaka, wato haramun ne kuma mamallakin wannan abu zo ci shi dan ya ware ya ce na gunki ne. Sun faɗi haka ne ga dabbobin da suka ware suka ce na gumaka. Suka ce la yat'amuha illa man nasha, ba wanda zai ci illa man nasha'u, sai wanda muka so ko wanda muka ga dama. Allah ce bi za'amihim, wannan fa a irin mummuna aqidar su. Man nasha'u ɗin nan kaga su ne masu hidima ga gumaka. Dai idan suka ware dabba suka ce wannan dabba kaza ce kuma ta gunki ce, wato ba za a yi amfani da ita ba, an ware ta dan gunki, to kaga kenan shi mamallakin dabbar ba zai yanka ya ci ba, ba zai amfana da nonanta ba. A'a, shi mai gadin wannan gunkin shi zai iya yankawa ya ci ko ya ciyar da bakinsa in yayi baki, shi zai tatsi nonon dabbar ya sha ko ya shayar da bakinsa idan yayi baki. Shine la yat'amuha illa man nasha'u. Allah shi bi zalimi. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, waɗansu nau'i na dabbobin kuma sun haramta hawansu, shine hurrimat zuhuruha, sun haramta a hau bayan. Wa an'amun, waɗansu dabbobin daban, la yadhkuruna ismallahi alaiha, ba sa ambatan sunan Allah akan su, iftira'an alayhi, dan kawai su yi wa Allah kage, su kirkirkar ya su jingina mu addinin sa. Sai jazihim bima kanu yaftaruwan, da sannan Allah zai musu sakamakon abin da suka kasance suna kirkirowa. Anan zaka iya kasa dabbobin kashi uku. Kashi na farko, waɗanda mai su ya haramtawa kansa amfani da su, ba zai ci ba, ba kuma zai tatsi nonon ya sha ba, irin su bahira da sa'iba. Ya ware su wanda kamar yadda muka yi bayanin su a bara cikin suratul ma'ida in ba kuma ta wajen fassara ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Kashi na farko wanda aka ware ba zai yi amfani da su ba, harama ala nafsihi al-intifa'a biha, ba zai ci ba, ba zai amfani da su ba. An gane ko? Ya bari domin wanda yake tsaron gunki shi zai amfani da su. Kashi na biyu daga cikin su wanda aka ware su ba wai ci ne da sha ba, zai iya ci ko sha, amma hawa ne ba zai ba, shine wa an amun hurrimar zuhuruha. Ya halatta ya ci dabba, ya halatta ya sha, amma dai ba za a dora mata kaya ba, ba za a hauta ba, ba za a yi mata laftu na kaya ba. Kashi na uku, ya halatta a ci in ana so, amma ba za a ambaci sunan Allah a kai ba. Sai dai a ci ta tana mushe. Ka ji fadan Allah, kaga hukunci ne kawai na jahiliya, tunani ne kawai na shedan, shedan ne ya ga dama ya suranta wa dan adam wannan. To kaga har yanzu wannan tunanin, kai da Allah ya ni'imta da musulunci sai kai mamakin sa. Amma har yanzu idan ka je wuraren da ake maguzanci ko wuraren da ake bin waɗansu addinai daban ba na musulunci ba, in kana ganin waɗansu al'adu da ta'adu na mutane sai kai mamakin ya aka suke rayuwa a irin wannan tsari, kuma wa ya ce ai haka da sauransu. Akwai waɗansu kabilu suna nan a nan ƙasar, a nan ma cikin arewacin Najeriya, wanda su idan ana so a yi maka karamci, abincin karamci shine idan an kashe dabba kamar rago, idan an kashe shi sai a sa shi cikin kogon dutse, sai a rufe ta yadda iska baya shiga. Kamar kwana 2 ko 3 ya fara ɗoyi yana tsami, sai a ɗauko sai a yi maka irin miya ɗin nan mai daɗi, wai fa su a wurin su mai daɗi kenan ko. To kaga in ba surantawa ce dan ba, dan mai dan adam zai ɗauka wannan shine daɗi? Dan mai dan adam zai ɗauka wannan shine daɗi? Ma'ana dai irin waɗannan ƙawatawa ce ta shiga. Shine Allah ya ce sayajzihim bima kanu yaftarun, zai musu sakamakon abin da suka kasance suna kirkira, dan wannan kirkira ce. Wa qalu
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Khalisatun.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم.
Yana daga cikin aqidar su suka rinka cewa ma fi butuni hadhihi al-an'am, abin da ke cikin cikin waɗannan dabbobi, khalisatun li dhukurina, keɓance ke ga mazajen cikin mu. Wato sun ware waɗansu nau'ika na dabbobi, suka ce dabba kaza abin da yake cikin ta take ɗauke da shi, idan ta haifar da shi to ya keɓanci maza ne kawai za su ci. Wa muharramun ala azwajina, haramun ne ga matanmu. Wa in yakun maitatan, amma idan abin ya zanto mutuwa yi, an haife shi ba rai, wa hum fihi shuraka, to su duka sai su yi tarayya da maza da mata, ya halatta a ci. To wane ne ya ce idan ya zo da rai na maza ne kadai, idan ya zo moshe maza da mata? Kaga ai kawai tunani ne na hankali da wahayi kenan. Sai jizihim wasfan, da sannan Allah zai masa sakayyar wannan abin da suka siffanta da bakunan su ba daga wahayinsa ba. Innahu hakimun alim, lalle shi Allah mai hikima ne sannan masani ne. Wato abin da wannan ake hikaito wannan sun ce sun ce sun ce ya ƴan uwa, saboda ga ka'ida ta addinin musulunci, kai musulmi baka da cewa cikin abinci ko abin sha ko sutura ko wani dangin kayan amfani sai abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Ko zuciyarka tana son abu baka cewa halal ne sai in nasi ya nuna halal. Ko zuciyarka tana kin abu baka haramtawa kawai don zuciyarka tana ki sai in nasi ya nuna me haramci. Kaga ba da son zuciya ake halacci ko haramci ba, ana bi ne ta fuskar wahayi. Shi yasa da aka kawo manzon Allah naman damo sai ya ci, Khalid bin Walid ya ɗauka ya ci, manzon Allah bai hana shi ba. Aka tambaye manzon Allah me yasa baka ci ba, ya ce babu shi a garin mu da haka nake kyamarsa, amma ba dan haramun ba ne ba. A ce ina kyamar abu daban, in ce kuma haramun ne daban. Shi yasa ya dan uwa kai iyakacin ƙoƙarin ka ga cewa baka haramta wa mutane wani abinci ko abin sha ko tufafi ko wani dangin kayan amfani ba sai abin da ka tabbatar akwai nasi akai. Domin cikin waɗannan ababai guda huɗu, abinci, abin sha, tufafi, sauran kayan amfani, idan ka kasa su gaba ɗaya kashi biyu, za ka samu halal ɗin cikinsu ya kai 95 ko da shida ko da bakwai cikin ɗari, haramun kila bai fi kashi uku ba. Wannan yana daga cikin rahamar Allah. Babin abin da yake halal ya fi faɗi sama da babin abin da yake haramun. Da haka duk wanda ya ce min lissafa min dangin kayan haram a halal cikin abinci da abin sha, ya baka wahala. Sai ka ce da shi dan Allah ka sauƙaƙa mun, sai dai in faɗa maka haramun, dan haramun din ya fi zama kaɗan. Idan na kidaya maka haramun, abin da na shiru ban faɗa ba ya zama mai halal. Shi yasa lokacin da wani sahabi ya zo ce da manzon Allah, menene ya halatta mutum ya yi tufafi da shi idan mutum zai yi ihrami? Sai manzon Allah ya ce kada ya yi tufafi da kaza, kada ya yi tufafi da kaza. Sai ya lissafa masa wanda bai halatta ba, a madadin ya lissafa masa mai wanda ya halatta. Sahabbai suka ce saboda wanda bai halatta ba ya fi zama kaɗan. Malamai suka ce wanda bai halatta ba ya fi zama kaɗan sama da mai wanda ya halatta, dan wanda ya halatta ba zai kidayu ba. Za mu zo nan gaba cikin dukkan abin da yake kaza Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yatamuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri ila akhir. Ma'ana dai zaka samu au ababai ne guda huɗu waɗanda aka ce su kadai na sani cikin abin da yake haramu. To malamai suka ce in ma ka kara akan wannan ka shiga cikin ayar hurrimat alaikum almaytatu waddamu wa lahmul khinzir, ababai ne guda bakwai zaka samu, su ne waɗanda aka ce nassi karara haramun. Daga nan gurin sai hadisi ya kara maka cewa abin nan zu mislabin min at-tayr, abin nan zu nabi min as-siba wa zu makhlabin min at-tayr. To wannan kari akan ayar kenan. Sai ka samu ababe guda takwas in sun yawa tara cikin ababen da za a ce maka haramun cikin dangin abinci. Ma'ana duk sauran menene? Ashe kenan ya kamata mutum ya fahimci cewa babin halal ya fi faɗi sama da babin haramun cikin abinci, cikin tufafi, cikin abin sha, cikin dangin kayan amfani. Ashe ba za ka ce haramun ba sai kana da nasi. Allah ce kad khasara allazina qatalu auladahum, hakika sun taɓe waɗannan da suka kashe ƴaƴansu safahan dan wauta bi ghairi ilmin, kuma ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahum Allah, suka haramta wa kansu abin da Allah ya arzuta su da shi, iftira'an ala Allah, dan kage ga Ubangiji. Qad dallu wa ma kanu muhtadin, hakika sun bata, ba su zanto shiryayyu ba. Malamai suka ce qad dallu, hakika sun bata. Anan ma zancen ba ya kare ba.
Wa ma kanu, ba bambanci, ba bambanci, ko ba haka ba? Ban tsammani akwai bambanci. Qaddallu, hakika sun bata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Idan ka ce ba su kasance shiryayyu ba, ma'anarsa shine me? Sun bata. Idan ka sai sun bata, ma'anarsa shine me? Ba su kasance shiryayyu ba. Shi yasa malamai suka ce wannan jumla ta biyu taukidi ce kan ta farko. To amma a irin ta ga ka'ida shine da sai ba za a kawo wawun ba, kamar yadda Allah ce amwatun gairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Da aka ce amwatun matattu ne, sai kuma aka ce me? Gairu ahya. Me ma'anan gairu ahya? Amwat. Me ma'anan amwat? Kaga ba a kawo wawu na tsakiya ba. An gane ko? Fa zalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirin ghairu yasir. Yawmun asir, me ma'anan yawmun asir? Ala al-kafirin dai ghairu yasir. Kaga duk ma'anar ɗaya ce, da haka ba a kawo wawun ba a tsakiya. To me yasa aka kawo wawun a nan gurin? Su waɗanda suka ce ba sai an kawo wawun ba, aka ce larabcin ku kenan, grama na alqur'ani ya ƙara maka wani abu a kamus ɗinka. In ka ga dama ka kawo wawun, in ka ga dama ka cire wawun. Hujjar Allah ce qaddallu wa ma kanu muhtadin, kaga an kawo wawun. Qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin, kaga ya kawo wawun. Rashin kawo wawun, amwatun ghairu ahya, kaga babu wawun. Fa zalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirin ghairu yasir, kaga babu wawun. Ka ɗauki wancan ko ka ɗauki wannan, duk ruwanka. Ina fata mun fahimta. To sai ayar ƙarshe da za mu sa kanta.
هو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Gaskiya idan mun shiga cikin ta lokaci zai kure mana, sai mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya shafe mana. Gobe sai mu tashi akan ta insha Allah. Assalamu alaikum.